Suleiman Salisu.
Suleiman Salisu. Ga ka a hannun hukumar 'yan sanda reshen jihar Katsina. Ko za ka iya gaya ma masu kallon mu da sauraron mu ko me dalilin haka?
Eh, sakamakon kama ni da aka yi sakamakon ina yin sata a da.
Daga murya.
Sakamakon kama ni da aka yi da laifin korar shanu da ɗaukar wata mata.
To kuma sannan ana zargin ku da harbi da kuma kashe wani ɗan sandanmu da ke aiki a Funtuwa.
Eh, haka ne.
To ko za ka iya ba mu bayanin me ya faru a wannan rana?
Ya wannan rana mun je mun koro shanu ne, bayan mun koro shanun mun tafo sai aka ce mana mu mu koma. Bayan mun koma sai waɗanda suka wuce da shanun sun tsallaka titi, sai ma'aikata kan sun wuce, mu mun koma, sai ma'aikata suka zo suka kwanta masu kan titi, to sai suka buɗe masu wuta sai suka halbi mutum ɗaya.
Suka harbi
mutum ɗaya.
To shi kenan. Kai fa, ya sunanka?
Sunana Umar Shehu.
Umar Shehu. To, ga ka a headquarter 'yan sanda.
Ai ana zargina da na sa an sato shanu da ni sau biyu.
To, ina jin bayani ka. To kai Malam Suleiman, ina da ina kuka je kuka aikata wannan, kuka kora shanu, kuka kuma sata da garkuwa da mutane?
Da gabas da Bakori, sai wajen kasuwan mata, sai Jabiri, sai wata mata guda ɗaya da aka taɓa ɗauka da ni.
To aƙalla an karɓa kuɗin fansa nawa?
Wallahi ban san ko nawa aka karɓa ba.
A to nawa aka baka kai?
An bani 50,000.
A guda ɗaya koko a duk zuwan da aka yi?
A'a, guda ɗaya dai, wannan wadda aka ɗauka ɗin.
To sannan kuma ka yi bayani cewa akwai wanda kuke wannan aika-aika da su. Ko za ka iya gaya mana sunansu?
Eh, wasu ɗin duk an kashe su gaskiya. Sakamakon ma kashe sun da aka yi, daga nan muka daina wannan hidiman, na koma tuƙin keke a Abuja.
To shi kenan. Mun gode.